Ga Sayyidina Nuhu da nai jama'a su kamar wargi, suka saɓi makagen suka da su tarwaɗa ga bargi. Kai ne fa kai marwahayin ƙira da haye jirgi, suka dinga iyo kan ruwa su ba su kai ga nutsewa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda muke gayyato malamai muke tattaunawa game da tarihin annabawan Allah da manzannin, ba don komai ba don mu koyi da ainihin ɗabi'unsu da karantarwarsu da ainihin aƙidun da waɗannan annabawa suka zo da shi. A yau ma kamar kullum muna tare da Malam Yakubu Isa Kumu, inda za mu tattauna da shi game da abin da ya shafi tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim, wanda malamai suke mishi kirari da Abul Bashar Athani, wato baban 'yan Adam na biyu. Daga farko zan yi lale marhabin da Malam Yakubu Isa. Algawata malam, barka da zuwa wannan shiri na mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Idan yan uwa ba su manta ba, mun kare ainihin tarihin Annabi Idris alaihi salatu wa atamu taslim, muka yi alkawarin kuma yau insha Allah za mu daura ga Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim. Malam Yakubu, da ni da masu kallon mu za mu so mu san wane ne Annabi Nuhu, kuma su wane ne mutanen shi, kuma a ina ya rayu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala akhiril anbiya'i fi dunya asran wa arfa'uhum wa ajalluhum yawmal qiyamati sha'nan wa dhikra. Wa ba'd, ina gode wa Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon dawowa mu ci gaba da wannan shiri namu na wanda aka masa take Daga Hasken Annabta. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana jagora a cikin abubuwan da za mu faɗa, ya ba mu ikon aikata dukkan wani abun da za mu ainihin ɗosana ko za mu ɗauka daga cikin waɗannan ko wannan tarihi da za mu karanta na annabawa. Sannan ina yi wa wannan gidan tasha ta Wisal Hausa mai albarka, da Allah maɗaukin sarki ya ƙara taimakonsu, ya ƙara tabbatar da su akan abubuwa da suke gabatarwa al'umma na duniya gaba ɗaya, musamman Hausawa, dangane da abun da ya shafi karantar da su da ilmantar da su da wayar da su dangane da abun da ya shafi lamura na addini da sauran abubuwa da suke ainihin watsawa na shirye-shirye nasu. Muna fata Allah mana jagora ya samu amfana da abun da za mu karanta ko kuma mu ainihin faɗa a cikin wannan shiri namu.
Amin.
To ko shakka babu, kamar yadda kake cewa Annabi Nuhu, waye ne shi Annabi Nuhu? Sannan a ina ya rayu? Su waye ne kuma mutanensa?
Na'am.
Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzanni.
Na'am.
Kamar yadda malamin tarihi suka yi magana, kamar yadda Ibnu Kasir ya faɗa a cikin littafinsa na Albidaya wan Nihaya, kamar yadda Ibnu Hajar ya faɗa a cikin littafinsa na Fathul Bari, sharhi na Sahih Bukhari, wanda sun yi bayani, malamai sun karkasu, wasu daga cikin malamai sun irga kakanni takwas zuwa kan Annabi Adam, mutane tara iyayensa kenan. Wasu kuma sun irga takwas, wasu kuma sun irga shida, Annabi Adam na bakwai.
Na'am.
Daga cikin kakanninsa akwai
Annabi Adam ko Annabi Nuhu?
Shi Annabi Nuhu, daga kansa zuwa Annabi Adam akwai mutane takwas, Annabi Adam shine na tara.
Na fahimta.
Wasu kuma malamai suka ce mutane tara, Annabi Adam shine na 10.
Na'am.
Wasu kuma shida, Annabi Adam shine na bakwai.
Na'am.
Abin da za mu ɗauka daga ciki dai, daga cikin kakanninsa, kamar yadda Annabi Adam shine uban dukkan al'umma gaba ɗaya, shine kakansa na farko kenan.
Na'am. Na'am.
To Annabi Idris ma yana ɗaya daga cikin kakanninsa.
Na'am.
Wasu sun sa shi kakansa ne, bi ma'ana baban mahaifinsa.
Na'am.
Wasu kuma kakan mahaifin shi Annabi Nuhu alaihi salam.
Wato akwai iyaye guda biyu kenan.
Akwai iyaye guda biyu tsakaninsa da ainihin Annabi Annabi Idris.
Idris. Na'am.
Saboda haka silsilansa har kan zuwa ga ainihin Annabi Adam alaihi salam.
Na'am.
Sannan kuma ya rayu ne a ƙasa ta Iraki, wanda al'ummansa ana ce musu Banu Rasib.
Na'am. Na'am.
Duk da cewa dai Ba wani fa'ida sosai mutum zai samu idan ya san inda ya rayu ko kuma al'ummarsa ba, sai dai karatun da mutum zai ɗauka ko kuma darasi shine mutanensa sun kai ƙololuwa da makura wurin taurin kai da saɓa wa Allah maɗaukin sarki da barna a bayan ƙasa, domin saboda su ne suka fara shirka a bayan ƙasa, su suka fara bautawa wani Allah, har dalilin haka yasa aka turo shi Annabi Nuhu.
Na'am. Na'am.
Shi kuma Annabi Nuhu alaihi salam shine manzo, sannan kuma shine ɗaya daga cikin ulul azmi da ya fara zuwa, sannan shine manzon farko da ya fara zuwa a cikin dukkan manzanni da suka zo.
Na'am.
Domin kamar yadda muka faɗa a zaman makin da muka yi a baya cewa Annabi Adam alaihi salatu wassalam annabi ne ba ainihin manzo ba ne.
Haka yake.
Tun da lokacin da aka turo shi mutane duk ana shine mutumin farko, sannan kuma haifafa da ya ta yi dama ya zo da shiriya wanda kowa yakan zo akan addinin musulunci ne. To shi annabi ne kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi ya faɗa wani hadisi cewa eh shi annabi ne wanda ma yayi magana da Allah. Saboda haka Annabi Nuhu shine farkon manzanni, sannan kuma shine farkon wanda ya fara zuwa daga cikin ulul azmi na rusuli guda biyar wanda aka cewa Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Musa da Isa da Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan kuma Annabi Nuhu shine baban dukkan mutane kamar yadda ake gaya Annabi Adam, shi kuma ana gaya masa baban mutane na biyu bayan Annabi Adam kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, waja'alna zurriyatahu humul baqin.
Na'am.
Bayan Allah maɗaukakin sarki ya halakar da al'ummarsa, shi Annabi Nuhu daga baya ya ci gaba da rayuwa, wanda sauran muminai da Allah ya tseratar da su tare, su ma duk zuriyansu ta yanke, sai ya zamana daga cikin 'ya'yansa ne duk wanda suke rayuwa a duniya sukan koma ga Annabi Nuhu ne, sannan kuma daga baya a koma ga Annabi Adam.
Na'am. Na'am. Suka ci
Shi yasa ake gaya masa ainihin baban al'umma na ainihin biyu, ko ka ce
Annabi Adam.
Annabi Adam ƙarami ko kuma baban mutane na biyu, duk dai ana gaya masa wannan suna.
Na'am. To Allah ya datar da mu. Algafata malam, duk wata kissa da duk wani labari da za a ba da, babu wani labari da ya kai labarin da ya zo cikin Alkur'ani daɗi da kuma amfanarwa. Allah ta'ala yana cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika a cikin tarihin su akwai abin lura ga ma'abota hankula. Wani gurin kuma ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. To Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim, kamar yadda Allah yake ba mu labari a cikin kissar Annabi Yusuf cewa mu ne za mu labarta maka mafi kyawun labari. Duk wanda yake karanta Alkur'ani ya san tarihin Annabi Nuhu ya zo a cikin Alkur'ani, har akwai sura ta musamman wanda Allah ya sa mata sura Suratul Nuh. Shin idan ina neman tarihin Annabi Nuhu, idan na shiga wannan suran zan same shi cikakke koko akwai wasu gurare bayan cikin Suratul Nuh inda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wannan babban bawa cikin manya-manyan bayan Allah a cikin Alkur'ani?
To Annabi Nuhu alaihi salam, kamar yadda malamai suka faɗa, Allah maɗaukakin sarki ya ambace shi haruri sama da 40 a Alƙur'ani. Wasu malamai suna cewa sau 43.
A cikin Alkur'ani.
Saboda haka kamar yadda sura ta musamman ta zo akan tarihinsa, to akwai wasu surori da dama ma da suka ambace shi banda ainihin suran da aka ce ita sura ce ta musamman ta Annabi Nuhu.
Na'am.
Akwai surori da dama.
Na'am, kamar misali.
Daga ciki misali kuma abun ya kasu kashi biyu, za mu iya kasa abun kashi biyu idan muka duba yanayin yadda tarihin yake. Wani lokaci Allah maɗaukakin sarki yakan ambace shi a jeren ko jerin gwano na ainihin wanda Allah maɗaukakin sarki ya taimake su daga cikin ainihin bayinsa na gari, annabawa.
Na'am.
Allah idan ya tashi lissafo bayinsa da ya taimake su daga cikin annabawa, to yakan sako Annabi Nuhu. Wani lokaci kuma idan ya tashi yana magana akan fanɗararrun mutane ko wanda suka bijirewa Allah maɗaukakin sarki, yana ba da labari yakan yi wa mutane Annabi Nuhu, domin saboda su ne ma suka fara kangarewa shari'a, ko kuma suka fara kaucewa hanya, ko suka fara saba Allah maɗaukakin sarki wurin bauta wani Allah.
Na'am. Sai aka mutanensa kenan. Na'am. Na'am.
Saboda haka daga cikin surorin da aka ambace shi, waɗannan surorin sun kasu kashi biyu.
Na'am.
Wasu sun zo da labarinsa kawai za a ambace shi ne a wuce kamar yadda na faɗa a baya, ko kuma za a faɗi labarinsa a dunkule a wuce shi da mutanensa, ko kuma a zo a wata sura kuma a ainihin warware ko a fayyace labarinsa da mutanensa.
Na'am. Shi da mutanensa. Na'am.
Daga ciki akwai suratu Ali Imran, a cikin suratun Nisa'i. A cikin Ali Imran Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin.
Wa ala Imran alal alamin. Na'am.
Kaga yana Allah madaukakin sarki yana bayanin daga cikin bayinsa annabawan da ya zaɓe su daga ciki, yayi magana akwai annabi Nuhu a ciki, akwai a cikin suratul Nisa'i kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan ma shi yake nuna cewa shine farkon manzo, saboda Allah madaukakin sarki yayi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakika tabbas lalle mun yi wahayi zuwa gare ka.
Na'am.
Malamai suka ce an gabatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasancewan shine ya fi sauran annabawan falala da alheri da ɗaukaka yawa da daraja.
Da daraja. Na'am.
Yake cewa kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabawa kafin kai, inna auhayna ilayka kama auhayna, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu.
Na'am.
Sannan banda nan akwai a cikin suratu ainihin al'an'am, akwai a cikin suratul Isra, akwai a cikin suratul Mu'minun, suratul Furqan, suratul Ankabut, suratul Sad, cikin Saffat, Azariyat, An-Najm, Al-Qamar, har zuwa dai ita ainihin suratul Nuhu.
Suratul Nuh.
Kafin nan akwai Alhaqa da sauransu.
Na'am. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Algata malam, hakikatan da abin da ya zo cikin Alkur'ani ka gan shi ya zo gurare daban-daban, musamman tarihin ɗaya daga cikin bayan Allah, akwai hikima. Shin kisar Annabi Nuhu, kafin mu shige ta filla-filla, a dunkule wani saƙo kisar Annabi Nuhu alaihi salatu a tamu taslim take ƙoƙari ta isar mana zuwa ta isar ma mutane da shi?
Kisan annabi Nuhu ko shakka babu tana a dunkule tana isar mana da abu da Allah maɗaukakin sarki ya nemi bayinsa su aikata wanda ya fi kowane abu girma. Abu na farko daga ciki shine tauhidi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yauwa, saboda mutanensa su ne suka fara shirka a bayan ƙasa. Saboda haka babban abun da Allah maɗaukakin sarki ya turo shi da shi shine ya kira mutane akan barin wancan abun, sannan kuma su dawo kan hanya na gari domin kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. Wannan kuma shine dukkan annabawa suka tafi a kayi. Kamar yadda muka faɗa yauwa, kamar yadda muka faɗa a baya, akwai abubuwan da dukkan annabawa sun haɗu a kayi.
Ƙashin bayan da'awar annabawa kenan.
Shine na farkon su shine tauhidi, sannan da imani da annabawa, sannan da imani da ranar ƙarshe. In aka ce tauhidi ya ƙunshi samuwan Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki dole mutum zai imani da akwai Allah, sannan kuma zai imani da sunayensa kyawawa sun kai makura wurin kyau, da siffofinsa sun kai makura wurin kamala, sannan kuma zai imani da duk abun da Allah maɗaukakin sarki ya baiwa waɗannan annabawan su zo da shi domin su gargaɗi mutane.
Akwai shi. Na'am. Na'am.
Dole mutum zai yi imani da wannan. Saboda haka abu na farko da kisan annabi Nuhu ta zo da shi shine tauhidi.
Na'am. Na'am.
Sannan banda na Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin suratul Haqa yake cewa inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya.
Na'am. Wata wa'iya. Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ke cewa haƙiƙa tabbas yayin da ruwa ya kai gona da iri ko ya ƙure duk inda tunanin ɗan adam yake, ya kere komai lokacin da aka yi ɗufana kenan, Allah yake bamu labari.
Wato ruwan tsofa ne kenan.
To a wannan lokacin mun ɗauke ku a cikin jirgi.
Wato mutanen Annabi Nuhun kenan.
Mutane annabi Nuhu da mu ɗin kanmu, tunda muna cikin tsatson su ai.
Na'am.
Shi yasa Allah ya madaukakin sarki hatta akan annabi Adam da yi maganan al'umma gaba ɗaya yake cewa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum.
Na'am.
Kaga wannan dukkan al'umma ake magana.
Qalu bala.
Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa mun ɗauke ku a cikin jirgi. Saboda me yasa? Linaj'alaha tadhkiratan lakum.
Linaj'alaha lakum tadhkira.
Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Don mu sanya hakan ya zama na wa'azi ne a gare ku.
Allahu akbar.
Sannan kuma da kunnuwan da idan suka ji gangan jiki ya tsira su kiyaye hakan.
Allahu akbar.
Bi ma'ana duk wanda ya zo yana karanta kisa annabi Nuhu to ya gane cewa kasancewan duk irin taurin kan da mutanensa suka yi na shekaru ɗaruruwa, daga ƙarshe ya sakamako ya kasance ga mutanen kirki, sannan kuma yaya ƙarshen mutanen banza ya kasance.
Na'am.
Saboda haka duk wanda idan kunnensa ya ji jikinsa zai tsira, to kenan me ya kamata ya yi? Ya guji hanyar mutanen banza sannan kuma ya bi hanyar mutanen kirki. Shi yasa a wata sura Allah madaukakin sarki cikin suratul Al-Qamar yake cewa wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur.
Na'am.
Akwai abun lura da wa'azi a cikin wannan ayan.
Na'am.
A wasu ayoyi Allah madaukakin sarki yake cewa mun ɗauke shi a cikin jirgi, amma nan Allah madaukakin sarki bai faɗi jirgi ba, kuma jirgin yake nufi.
Na'am.
Yace mun ɗauke shi a cikin me alwa, alluna ko kataki da kuma kusoshi ko abin da yake haɗa katakin.
Zata alwahin.
Ana nufin jirgin ruwa. Don me yasa Allah maɗaukakin sarki ya faɗi haka? Don ya nuna raunin abun da suke ciki. Amma duk da haka suka tsira, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce tajri bi ayunina. Abun tana tafiya ne da kiyayewanmu da ganinmu.
Allahu akbar.
Wannan kuma sakamako ne liman jaza'an liman kana kufir.
Kan.
Ka kenan wannan shi zai fahimci ko dukkan wani wanda ya zo yana karanta kissa ko ya ji ana bayani na kissa ta Annabi Nuhu da sauran annabawa, to yana ɗaya daga cikin abun da zai ɗauka a ciki shine yaya mutanen kirki ƙarshen su ya kasance, sannan yaya mutanen banza ƙarshen su ya kasance, don ya bi hanyar mutanen kirki ya samu irin abun da mutanen kirki suka samu, sannan ya guji hanyar mutanen banza don kada abun da ya riski mutanen banza ya same su.
Na'am. Hanyar mutanen banza.
Don dama irin wannan abubuwan sukan faru ne na halaka mutane da sauransu saboda abubuwa guda uku kamar yadda malamai suka faɗa.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci idan an zo akan iya halaka har da mutanen kirki ma, amma saboda abubuwa guda uku. Saboda me yasa? Saboda wanda ya tsire ya zamana wa'azi ne a gare shi da wanda zai biyo bayansa, wanda halaka bata same shi ba.
Wanda halaka bata same shi ba kenan.
Sannan wanda ya halaka idan kafiri ne, wannan ukuba ne da azaba aka masa a nan duniya kafin lahira. In kuma nagari ne, saboda laifin wasu Allah maɗaukakin sarki ko ya fusata Allah ko Allah maɗaukakin sarki ya fushi ya halaka su gaba ɗaya, to sai zama na ibtila'i ne, jarrabawa ne ga wannan wanda in an je lahira kuma Allah maɗaukakin sarki zai raba mutanen kirki da ainihin mutanen banza, ya ba mutanen banza sakamakon su, ya ba na kirki sakamakon su.
Allah ka tsare mu. Allah ya mishi, zai mishi sakayya.
Shi yasa a cikin suratul Yasin har ila yau Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun.
Na'am.
Ana magana ne da mushrikai na Makka a nan wuri.
Na'am.
Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa ai ya ishe su aya da wa'azi da nuna kaɗaitan Allah maɗaukakin sarki da cancantan a bautata masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani a cikin bauta ba, cewa anna hamalna dhurriyyatahum, cewa mun ɗauki zuriyansu.
Na'am.
Zuriya da ake nufi a nan shine iyayensu, kakanninsu, fil fulkil mashhun, a cikin jirgi da aka masa lodi, aka cika shi da mutane da ainihin dabbobi da dukkan wani jinsi, tunda a lokacin babu wani abun da ya tsira a duniya sai face a cikin wannan abun da yake cikin jirgin.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa mushrikan Makka cewa ai ya ishe su aya, ya ishe su tunani idan aka ba su labari kissan Annabi Nuhu, cewa Allah maɗaukakin sarki daga ƙarshe ya tseratar da Annabi Nuhu da ainihin waɗanda suka yi imani da shi, har yau aka samu ga sunan suna rayuwa, kuma suka zo suka fanɗare alhali tsatsonsu ko kakanninsu imani suka yi sa aka tseratar da su. To wannan abun bai ishe su tunani ba su kaɗaita Allah?
Allahu akbar. Wato kamar abin da Bahaushe yake cewa waiwaye adon tafiya. Wato tunda iyayensu imani suka yi da Allah ta'ala ya tashi halakarwa sai ya tseratar da su. To haka ya kamata su ma mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam Qurayshawa su bi hanyar da iyayensu suka bi. Bi ma'ana Allah ya tseratar da iyayensu, to haka ya kamata su ma su yi.
Haka yawa su bi hanyar iyayensu sai suka fanɗare.
Sai kuma suka fanɗare. To Allah ya kyauta. Allah gafarta malam, kai wata magana mai matuƙar muhimmanci wanda zan so mu dan leƙa ta da kyau. Cewa mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim su suka fara yin shirka, su suka fara kangarewa. Kaga gabanin Annabi Nuhu an yi annabawa, akwai Annabi Adam alaihi salatu wa atamu taslim, akwai Annabi Shith, akwai Annabi Idris.
Idris.
Wannan yana nuna cewa zamanin Annabi Adam da Annabi Shith da Annabi Idris ba a shirka ba kenan. Ko kuwa al'amarin yake?
Malamai sun yi maganganu. Daga ciki akwai hadisi da ainihin Bukhari ya ruwaito wanda magana ce ta Ibnu Abbas, asar daga Ibnu Abbas.
Na'am. Na'am.
Ibnu Abbas Allah ya ƙara masa yadda yake cewa tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu an samu ƙarni 10 mutane suna kan fitira, suna kan addinin musulunci.
Ƙarni kamar shekara 100 kenan?
Malamai sun yi magana suka ce idan ana nufi da shekara 100 zai zama na shekara 1000 kenan. In kuma ana nufi a'a zamani ne na mutane zai iya zama na shekaru dubban shekaru.
Na'am. Zamani wani
A taƙaice an samu ƙarni 10 daga Annabi Adam har zuwa tsakanin annabi kafin Annabi Nuhu ya zo.
ko na'am.
Ba wai iyakacin wannan ƙarni 10 ba ne, amma an samu ƙarni 10 wanda mutane suna kan tauhidi. Domin saboda dama can Allah maɗaukakin sarki yana faɗa kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin.
Allahu akbar. Na'am.
Al'umma mutane sun kasance al'umma ɗaya ce.
Bi ma'ana akan tauhidi, akan kaɗaita Allah.
Na'am.
Saboda kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Abu Huraira da wasu daga cikin sahabbai da suka ruwaito hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min mauludin illa yuladu alal fitra.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
A wani hadisin kuma kullu mauludin, a wata ruwayan kenan, kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna minha min jad'a.
Na'am. Na'am. Al-fitr. Na'am. Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani jinjiri face an haife shi akan fitra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mene fitran nan? A shine musulunci. Saboda a ƙarshen hadisin Abu Hurairah yake cewa ku karanta faɗin Allah madaukakin sarki fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Ibnu Abdul Barr yake cewa dukkan malaman da suka wuce na salaf kai an yi ijma'i ma akan cewa ma'anan alfitra shine al-islam, musulunci.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan Ibnu Hajar yake cewa mafi rinjayen magana, sannan maganan da manyan malamai mafi yawan suka tafi a kai shine cewa fitra shine ma'anarsa musulunci.
Shi ne musulunci.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani jinjiri da za a haife shi face an haife shi yana musulmi, yana kan fitra, sai dai iyayensa su yahudantar da shi ko su kiristantar da shi ko su dawo da shi mai bautan wuta.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda dabba take haifan ɗanta wanda za ta haife shi ba tare da an ga wani abu a kunnen dabban na ciwo ko a hancinta ya gutsure ko kafanta ko an samu wani abu ba, shin kuna ganin a tawaya a jikinta wannan dabban?
Da. Wato ko da uwar, wato ita dabbar da ta haihu tana da tawaya, idan ta tashi haihuwa sai ya zama ɗan an haife shi lafiyayye.
Yawwa, lafiya kalau. To saboda haka in ma wani abu ya same shi daga baya kuka gani, to bayan an haife shi ne. To haka yaro idan an haife shi, to iyayensa ne daga baya idan suna wani addini sai su ja shi a kai, amma asali kowa ana haifuwansa ne akan musulunci.
Na'am.
Saboda haka tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu, tunda Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine farkon halitta, kuma Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi ne akan fitira, akan musulunci, kuma yana kiran mutane a kai.
Na'am. Na'am.
To har bayan ya yi rayuwa shi kanshi shekara 1000 ya rasu, bayan 'ya'yansa nan ma aka samu karni 10 duk ana ta tafiya akan musulunci.
Na'am. Bayan wa ya rasu?
Bayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya rayu ya yi shekara 1000 bayan ya rasu alaihi salatu wassalam,
Na'am. Na'am. Na'am.
to mutane sun yi karni 10 suna ta bin wannan hanya. To daga baya sai wasu sai suka zo suka kirkiri wasu abubuwa daban na shirka, sannan sai Allah maɗaukakin sarki ya turo Annabi Nuhu.
Allahu akbar. Allah ka tsare mu. To algatu malam, kafin mu je tambaya ta gaba, ita wannan amsar da ka ba da ta haifar da wata tambayar. Ka ambaci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, wato kowane ɗa ana haihuwa shi ne akan fitra, akan tafarki na musulunci, kuma yakan zo a mutumin kirki.
Haka ne,
Wannan ko da iyayen shi sun zama ba musulmi ba kenan. To game da abin da ya shafi tarbiyya, ka san shirin namu da mun mai suna daga hasken annabta, ba buƙatar mu mujarradin tarihin annabawan ba, me za mu ɗauka a ciki?
haka ne. Me za mu ɗauka a ciki?
Ina fahimtar za mu iya hararo wani alkhairi da wani haske game da abin da ya shafi tarbiyya a yau. Mafi yawancin iyaye sukan yi sakaci da tarbiyyar 'ya'yansu, sai ka ji an ce wani yaron tun da ya taso ɗan iska ne, ko kuma bai jin magana.
Haka ne.
Wannan yana nuna ashe duk ɗan da ake haihuwa mutumin kirki ne, sai dai an samu sakacin tarbiyya kenan daga iyaye ko kuma malamai, ko koyi al'amarin yake.
Wannan haka ne. Wannan haka ne, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowanne, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ma yake cewa wallazi nafsu Muhammadun biyadi ma yasma'u bi yahudiyun aw nasraniyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba Yahude ko ba Nasare bere ji labari na ba sannan ya mutu ba tare da ya imani da akan ba tare da ya imani da abin da na zo da shi ba, face ya kasance daga cikin 'yan wuta.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kowane jinjiri ana haifuwansa ne akan musulunci, sai dai yanayin wurin da ya samu kansa ko waɗanda ya rayu da su ko irin tarbiyyar da ya samu, to sai ta lalata shi.
Subhanallah. Sai ta lalata shi. Subhanallah.
Duk da cewa za mu iya cewa wani lokaci ko da Daga cikin musulmai akwai kuskuren da ake shine mayar da musulunci kamar al'ada kawai.
Eh, ƙwarai ko, musamman a ƙasar Hausa.
Yauwa, yauwa, yana da kyau ko da za ka zauna a gaban gadonka ne ka bautata wa Allah, dole sai ka yi bincike dangane da abubuwan da annaba suka taho da shi, domin saboda ka sanya za ka yi ka bautata wa Allah.
Na'am. Ya. Na'am. Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya turo shi wanda shine yafi dukkan halittu daga cikin mutane da hatta sauran annabawa, shine mafi alheri da ɗaukaka da falala.
Na'am.
Amma Allah madaukakin sarki ke cewa fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika.
La ilaha.
Kaga shine hatta Imam Bukhari babi musamman yayi na kan farawa da ilimi kafin zance da aiki.
Allahu akbar. Na'am.
To saboda haka ba wai dole sai zan zauna in karantar ko zan dawo malami shine zan nemi ilimi na addini ba. Kawai in an haife ni a musulmi kawai in zauna haka, a'a, wannan ba musulunci ba ne.
Ba daidai ba ne.
Saboda haka tarbiyya da yanayin wuri da yanayin yadda inda mutum ya rayu da waɗanda ya rayu a gabansu, to duk yana tasiri wa
Ga abin da aka haifa.
ga abun da aka haifa.
To Allah maɗaukakin sarki ya Allah ya datar da mu.
Amma kowa dai ana haifuwansa akan mutumin kirki ne. Yauwa.
Hakikatan shiri ya fara hararowa, amma na san mutane sun dan fara buƙatar su dan miƙe kafa. Ina gan za mu dan je hutu rabin lokaci, mu dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kar a yi nisa daga ainihin akwatin talabijin. Za mu dan je hutu rabin lokaci, mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina fatan a yi kallo lafiya.